Ta ƙarshe tsakanin da al'umma, wannan Alƙur'ani ne mai tsarki, kuma na yi imani da Alƙur'ani, kun ban da wata madogara wadda ta wuce Alƙur'ani mai tsarki. Kuma na yi imani ga Allah, duk zaman da zan yi a duniya zan yi shi in ƙare, zan koma gaban Ubangiji. Billahi lazi la ilaha illa huwa, babu wani ɗan ta'adda da ya taɓa haɗa kai da ni na ba shi labarin wane yana da kuɗi ka je ka ɗauko shi, ko da maƙiyin siyasa ko da maƙiyina na gidanmu. Babu wani ɗan ta'adda da na taɓa aika ma baran taman kuɗi don Allah in yi jari, ya ɗauko kuɗi ya bani in ƙara in yi sana'ata. Billahi lazi la ilaha illa, babu wani ɗan ta'adda da na yi amfani da shi domin in samu kuɗi ga gwamnati don al'umma su cutu. Amma na san na ba da ƙarfi, na ba da taimako na wurin kariyar rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma. Billahi lazi la ilaha illa, na rantse da Alƙur'ani mai tsarki, mai tsarki, ban da hannu a kashe wani ko a ɗauki dukiyar wani ko wani ya rasa wani abu nashi. Don haka wannan ita ce madogarata. Idan kuma akwai wani wanda yake ganin yana da wata hujja wadda ta wuce Alƙur'ani, to ya tattara ya kai ta kotu domin kotu ta fitar da ni. Hasali ma, billahi la ilaha illa huwa, 'yan sandan nan ba sun kama ni kan na aikata laifi ba ne, sun kama ni kan.